Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin ta shiri na farko a wannan shekara ta 2022. Kuma kamar yadda kuka sani dai, shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki domin su yi bayanai ko kuma fashin baki akan al'amuran da ke kai suna dawa, ko kuma ba su dama su mai da martani ko raddi ga wasu kalamai waɗanda wasu suka yi musu, waɗanda kila suna da buƙatar yi ma al'umma bayani domin ilmantar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. A duk da yake dai wannan shiri ne na farko a wannan shekara, kamar yadda na ambata, a bakon da muke karɓa wannan ɗakin ya shigo ne yana kumfan baki domin mai da raddi ga wasu kalamai da wasu 'yan siyasa da malamai suka yi ma mai gidan shi. Ba kowa ba ne bayan Anas Abdullahi AA Kaura, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, wanda aka naɗa kwanakin nan. Kuma ya shigo wannan ɗakin ne ba bako ba ne, a wannan shirin ma ba sabo ba ne. To sai dai kamar yadda gaya muku, ya zo ne da kakkausan murya domin yin raddi da mai da martani ga wasu kalamai wanda aka jehi mai gidan shi Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin namu a shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Yawa, barka da.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa kai tsaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. A honorable, ka ji kalaman Honorable Kabiru Yahaya Classic, kuma ka ji babban zargi wanda ya ma mai daraja gwamnan Matawalle, wanda ya ce wannan bayanin ya yi shi ne domin ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara dalilin shi mafi ƙarfi na rashin barin jam'iyyar PDP.
Na'am.
Ya zargi gwamna da cewa akwai tsari wanda an kai na yunkurin kama tsohon gwamna Abdulaziz a ɗaure shi, kuma ya faɗa cewa da shi da gwamna da sauran 'yan majalisu guda takwas aka yi waɗannan kalama a wani mitin da suka yi a Abuja. A matsayin ku na mabiya gwamnatin Bello Matawalle da shi mai daraja gwamna, lokacin da kun ji waɗannan kalamai na Kabiru Classic masu zafi, ya kun ji?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi Tsofar Kasuwa Ƙauren Namoda, wanda aka fi sani da Ihi Ƙaura. Dakta, kaman tambayar da ka yi mun ta cewa Kabiru Yahaya Classic ya jeho maganganu ga mai daraja gwamna, wanda ni na ji su, kuma makasudin zuwa na nan domin mai da martani akan maganar Kabiru Yahaya Classic ita ce wadda ta sa ma ƙarhin tahowa ta nan ne.
To shin kana ƙaryata cewa ba a yi wannan zaman da ya ce
Ina so tsaya kamin mu je ko ina, ina so in maka wata tambaya guda.
Na ka yadda dai an yi zaman, ina so mu ɗau abun daki daki.
Ai ba sai ka bani nadiri sai ka ji bayanan da zan yi maka. Abu tambaya, abu na farko da zan fara faɗa maka. Kabiru Yahaya Classic dan majalisa ne mai wakiltar Talata Mafara da Anka. Amma tun da ake kashe-kashe a Anka, an ka saci ɗaliban Jangebe, Kabiru Yahaya Classic bai taɓa zuwa musu jaje ba, bai taɓa aika musu da koda buhu guda na shinkawa ba. Amma wala da an kai kawo aikin da ya yi na miliyan 5, na ina zuwa, na saye shi naira miliyan 20.
To In an kawo shi.
An ka kawo shi, na saye shi miliyan 20 na farko kenan. Sannan na biyu, bari in faɗa maka dalili da makasudin zaman da Dakta Bello Matawalle Maradun ya yi da member House of Rep ɗin shi Da sanatoci ne.
da sanatoci.
In kana gwamna, responsibility ɗinka ne idan za ka bar jam'iyya, za ka kira wasu sanatocinka ka zauna da su: ina son in bar party kaza zuwa party kaza, dalilai na anan su ne saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Zai kira rep ɗin shi ya zanna da su, zai kira member House of Assembly ɗin shi ya zanna da su, zai kira gaba ɗaya political associate ya zanna da su, ya gaya musu dalilai ne. Ya kira wasu sanatoci ya gaya musu reasons ɗin shi, ya kira rep. Ka san dalilin da abu na farko da ya fara yi, Tabbas zama an yi shi.
Ok, an yi zama.
An yi zama.
To.
Amma bari ka ji abin da ya faru. Lokacin da aka zauna da mai daraja gwamna da su, ya ce yana so ya da kamfin ya koma APC. Sai ce saboda dalilai ne guda biyu. Na farko, yana jam'iyyar adawa. Sannan duk mai son jihar Zamfara ya san hali da ibtila'i da masifar da ake cikin jihar Zamfara ta rashin tsaro. To na farko, gwamna yake na jam'iyyar adawa, ba zai iya wanga yaƙin a riƙa mai ba yana jam'iyyar adawa.
Yana
Dole sai ya bi gwamnati, zai samu abin ga back up wanda gwamnatin tarayya za ta shigo ciki domin a yaƙi waɗannan mutane, saboda a samu zaman lahiya, al'ummar talakawa su samu zaman lahiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara. Dalili ne na farko.
Na.
Amma abunda ni na interview da House of Rep ɗin guda shidda, duk sai da zo na zuwa.
Bayan kalaman.
Bayan kalaman da ya sai da ni bincike da zo na wurin.
To.
Sun ka ce sauran ce da Allah, bayanin da ya musu ana cikin magana confirm. Kabiru Classic ya ɗaga hannu ya ce idan mun koma APC, me ya makoma Abdulaziz Yari? Abin da yake nuhi da wannan, ba wai yana nuhin wai a'a ya Abdulaziz, shi abin da yake gudu kada Matawalle ya koma APC. Abdulaziz na APC, daga baya jam'iyya ta gagari Matawalle ta koma hannun APC, a hannun Abdulaziz Yari, ya bi Matawalle ya yi taɓa gyalgyal kujera ta yake bakin. Abin da Matawalle ya ce Abdulaziz Yari ana tare da shiya, kuma jam'iyya guda ake yi, kuma zan bi su gida-gida, zan zauna da su domin mi? Domin a zo a ci da jihar Zamfara gaba, domin mi wagga matsala a kai ƙarshen ta.
Gaba.
Kabiru Kilasa ya ce shi yana da shawara, sai ya je ya shawara tukuna. Idan ya yi shawara zai nemi mai daraja gwamna.
To.
Bayan ya je ya yi shawara ta yi, sai ya buga mai daraja gwamna waya, ya ce yana son gani ne, ya riga ya kai ƙarshen shawara.
Shi personal.
Shi personal da shi. Sai ya same shi gida, sai ya ce mashi ya yadda zai yi da kamfen zai bi shi, amma zai iya ba shi miliyan 200. Sai gwamna ya ce ƙwarai da gaske ka rubuta kuma ya zo ya waɗi. Ya ce miliyan 200? Ya ce i. Ta ya zan baka miliyan 200 while kana House of Rep, yankin ka ana kashe-kashe, ana kashe-kashe jihar Zamfara, ba don talakawa za ka da kamfen ba, sai don kuɗi da za a ɗauka a baka za ka da kamfen? Ya ce to ai al'amarin duniya siyasa duk ɗan kuɗi ce. Sai ce to shi in dai ba don talakawa zai da kamfen ba, dan ya anshi kuɗi zai da kamfen ya koma, to ba zai ba shi ko sisi ba.
To.
Ya hito ya tafi. Bayan ya tafi sai ya yi wata interview ga waya saboda gudun kada magana ta hito.
Wadda mun
Sai wadda ka yi shi, sai ya ce da ya bi shi gara ya bi ɗan garinsu, bayan ya mance lokacin da yana aibanta ɗan garinsu, yana mashi miyagun kalamai, yana jihwashe da kalamai miyagu. Kuma akwai lokacin da ya ce da bi Abdulazizu gare kwana da uwa ta yi, in ba ya gaya ma haka gaba shege wata ta yawan.
To wannan ikirari fa yana jin.
Ya gaya man ni da shi, ni mawaƙi na ne. I'm sorry to say it, ba yana alfahari ba. Kabiru ya kira sai ya san waye Kwamar Anas. An bi shi ya Abdulaziz waƙa yaƙi, amma na isko shi har gida sai da dire mashi kuɗi ƙasa. Sannan ya je ka je ka tambayi waƙa wanda ya yi a gaza Malam Abdulazizu gwamna ya abin nan ne mariga marigan duci gwamna shi wanda ya ce na Anas Abdullahi Kaura na siyan aljannar duniya. Mariga marigan duci shehi gwamnan gwamnonin Najeriya, ni ni sashen ma shehi ita. Kuma ka je ka binci waƙa ta biyu wadda ya yi, wadda ya ce Buhari da shehi ɗara uba suke masu amana 'yan baiwa. Tabaraka Allah jalla ka ƙara mu da gwamnan gwamnoni Kabiru na ka cewa na siya Anas na siya a garin Kaura, ni ni sashe ta. Ya san waye Anas, kuma Anas ya san waye Kabiru Kilasa. Kalwa ta san inna inna ta san kalwa. Ya hito ya yi magana, ya mai da martani kan magana da nake yi.
To.
Idan kana nan ba House of Rep, to yanzu me zai faɗa ma Abdulazizu? Ya faɗi gabana, ya ce da ya bi Abdulazizu gare kwana da uwa
Amma dai ka san nan wurin ya ce abubuwan da ya tuba ya ba waƙa.
Ah, to ai tsaya ka To ai tsaya ka ji, ita tuba daban.
Ran Allah ya karɓi tuba.
Tun da ya yi tuba ya bari, sai tsaya hurumi ne a wakilci ya kai. Kuma wanda saka dole sai an biya ka kuɗi za ka da kamfen, ba na talaka ka kai ba ke.
Yanzu dai kana so
Sannan ina so tsaya ka ji magana ta yanzu ta biyu. Ina so ka kawo mini shekara 3 ta 4 muke yanzu za mu shiga motion guda da Kabiru Yahaya Kilasi ya ta faɗa kawo a gaban majalisa, Ya yi raising kan kashe-kashen da ake yi a Talata Mafara da Anka. Ko ka kawo bill ɗin da ya taɓa raising a matsayi na member House of Rep mai wakiltar wa'annan bayan Allah da ake addaba a can yankin na cewa ga matsalar take fuskantar yanki ne. Bai taɓa ba. Sannan kuma ni na aza na kalubalance shi rana guda iya fito a majalisa ya yi raising ɗin motion, ya yi magana ta turanci ya raising ɗin motion. Ni kuma da Anas na ari bakin gwamna zan ba shi naira miliyan 10.
Eh, Anas.
Kwarai da gaske ya kawo rana guda iya ta na ari bakin gwamna. Sannan bari ka ji a tukar walwala ce.
To.
Shi tsohon gwamna, watan mutane suna kawo magana security, ai cikin bayanai ne ya yi magana security.
Cewa ya kun ka rashin gamsuwa ta har yanzu kun kasa magance matsalar tsaron nan, abin ya zama labari.
Kullum ya ka ji kullum to bai ga cewa wanda ya bi sanadiyar su an kasa sauka matsalar ba. Shi wanda ya koma wuri ne yanzu lokacin wanda aka sauka ya ina zuwa ya koma ya je gida ne an yi musu hotuna ga suna suna yawo ga duniya.
A to ko koma wurin Abdulaziz ba PDP ya kai fa. Ya koma.
Shi in za ka tafiya ka samu kuɗi ga wani sai ka ɓata wani za ka samu kuɗi. Ni bai gwada ma Abdul Azizu 2015 2011 akan Abdul Azizu sai da an karuhe mu.
Ƙwarai.
Amma har Abdul Azizu ya yi mulki ya gama ba taɓa cin naira ta ba. Zama ƙwarai da gaske ko wallahi tallahi billahi rantsuwar musulmi kuma duniya na kallo na ban bai taɓa bani kwangila ba, ban taɓa cin naira ta ba.
Wanda kai shekara 8.
Rana guda ni sa Abdul Azizu ya bani kuɗi wadda zan aure, ya yi mai bayani ya ce ga miliyan 3 nan zai ƙara turo da wasu kuɗi a yawan abu cikin su miliyan 2 ne cikin kuɗin Abdul Azizu. Kai ko Dakta ka san da na san ka kuɗin da na kashe ga gwamnatin Abdul Azizu billahi yanzu sun yi miliyan 500.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Duk yaƙin da an kama APC ta ci a jihar Zamfara in ban shiga na biyu wallahi sai na shiga na uku kuma ka sani.
Ƙwarai.
Amma at the end of the day mutane ne waɗanda sun ci amana ta sun yaudare ni kuma ba ni kaɗai ba. Sanadiyar zaluncin da suke yi Allah ke ta wara musu abubuwa daban-daban. Sannan yanzu duk wani ɗan jihar Zamfara ko ɗan ɓangaren jihar Zamfara bai ƙalubalanci tsohon gwamnati ba da ta kawo rashin tsaro, tsohon gwamnati ta kawo wata da ta malar ta wannan mararin ya gadi wannan rashin tsaro a jihar Zamfara. In za ka tuna Dakta, don lokacin da ya yi mai mulki har ya gama ba a taɓa ɗauka ko kaza ba, ba a taɓa kashe kotun tabara ba.
Ƙwarai ku. Ƙwarai.
Haka ma mu da har yi mulki ya gama ba a taɓa ɗauka ko kaza ba, ba a taɓa kashe kotun tabara ba. Amma 2011 to 2019 akwai rana guda wadda aka kashe mutum 300 a ƙirga Ladima. Amma daga Katsina, tsohon gwamna na Katsina, gwamnoni sun kai shi da ƙya an kashe kai ne, ko ba ni na faɗi ba, tsohon sanata na santara shi ya faɗi wanda ya zo Zurmi, daga nan ya yi jaje, daga nan ya koma Katsina, ya bi gwamnoni yan uwa ne suka koma Abuja, daga Abuja da nan ya taka London.
Ok, attack ɗin Dumburun wanda ya zo.
So duk wata matsalar da take faruwa da ta duk wanka abun ba a gan shi ba sai yanzu shi wanga da gado ga gwamnati ya isko ga bala'i shi ne za a zo ana kalubalanta ta har wasu suna sa ranar cewa wani na tare da yan ta'adda. To ta ina ake tare da ina zuwa da ta bari in dire ka fahimce ni ko ina kalubalantar rashin tsaro ya faru a 2011 to 2019.
To dire, ai ina so in kawo maka.
Sannan matsalar sa Qur'ani masai tun da muke tarihin da an ka ba mu Zamfara ba a taɓa gwamnatin da an ka sa Qur'ani masai ba 2011 to 2019.
To, yanzu Anas na ji yanzu.
Ya za su bar mana musifu su tafi su yi wasa da Qur'ani a ce Allah ba zai jarrabi jihar Zamfara ba.
To amma yanzu ka ji kalaman malamin nan na Sokoto, Malam Murtala Asada.
Na'am, na'am, ban gama tsaya kakkaje can, bari in gama maka na Classic.
To, gama.
Wallahi bari in gaya maka, Classic ba ɗa ba ne kuma ba ɗan goyo ba ne. Dalili na guda biyu. Kaga na farko, marigayi Sani Mai Ɗan Giwa, duk duniya ta san bai da aboki duniya iri ne. Wallahi tallahi billahi da bakin ciki ne Ɗan Giwa ya mutu. Da ya mutu na rantse da girman Allah 20,000 ya kai gidan Ɗan Giwa. Yanzu misali zan baka, wallahi billahi ba ƙarya nake maka ba, na tabbatar da sai da cikin sai ni tsaka ji sai da je gidan iyalin Ɗan Giwa.
Wannan zargi ne ko ka tabbatar da shi? Yana ai zai ji ka ga hira.
Duk ban yi wa ga interview da sai na gama cross checking na abubuwan da sun san fact ne, sannan na zo da wurin ya magana.
To good.
Sannan tsaya ka ji, yanzu ka duba Yahuza Sa'idu Shinkafi, aboki ne ne, mawaƙi ne, duk abin da aka yi tare suke yi ne da shi. An yi lokacin da ya ba shi ɗaki ma kwana ko ya ba shi kuɗi ya ba da Kabiru ya kilasa kuɗi. Amma wallahi tun da ya hau Yahuza ya gaya mai iya taɓa cin 50,000 kada Allah shi mai rama. Ga irin su duro nan abokan shi ne mawaka ne. Billahi da zai su taɓa cin naira ta 50,000 ba. Kowa ya san waƙar Kabiru Yahaya Classic ba ta tahiya sai da naja. Rakwaɗi ne bai tahiya sai da naja. Tun da ya ba ta motar 300,000 har yanzu bai ƙara ba naja ko sisin kwabo ba.
Amma na ga tana waƙoƙi da shi yanzu na
Wannan a tsaya ka ji, ai waƙoƙi da bawa annabi ne, in ta saka ta tana yi ta samu lada. Ba na ba ta wani abu ba. Amma ni dukkan su wanda bani contact ɗin shi kuma na interview da su kuma sun tabbatar mana haka. Dan haka ya Kabiru Yahaya Classic ka ɗebe shi daga cikin mutane wanda ma ka iya wani tsaya su yi magana gwamna, gwamna ya kalle su. Wani Kabiru Yahaya Classic.
To mu je ga maganar malamin nan da Sokoto.
Na'am.
Malam Murtala Asada fa.
Na'am.
Kana ji kausasan kalamai da ka jifa mai gidan ku da su.
Na'am.
Ko recently bayan hirar da muka yi da Wamban Shinkafi.
Na'am.
Ya ƙara fitowa cewa yana nan kan bakatai.
Na'am.
Shi a ra'ayin shi.
Na'am.
Cewa gwamnan jihar Zamfara yana da hannu ga ta'addancin da ake yi.
Na'am. Na'am.
A kirarin da yi.
Na'am.
Wai ya kuke ji ana jihar mutum mai daraja irin gwamna da waɗannan kalamai kuma saman mumbari na wa'azi?
To wai tsaya ka jiya. Shi ba malami adali ba ne.
Ba malami.
Ba malami adali ba ne Malam Asada. Ka san dalilin da ya sani maka wagga magana?
Saboda me kace haka? Me dalilin ka?
Idan malami ne adali ya san suwa na kawa matsalar rashin tsaro a Najeriya, kuma ya san suwa na kawa ta a Zamfara. Abin da ya sa zama maka wagga magana, tsohon sanata na Central, duk da ba a son yi wa magana, ya hito a majalisa ya ce ya san masu kashe-kashen jihar Zamfara. Ya ce na farko ga lokacin tsohon gwamnati, tsohon gwamna, ya ce gwamna na ciki.
Abdulaziz kenan.
Ya ce na biyu mataimaki ne na ciki, na uku kwamishinan 'yan sanda na ciki, sannan special advisor on security matter yana ciki, kuma sun san masu ɗauke-ɗauke, kuma ɗauke-ɗauke mutane, kuma sun san duk ta'addancin da ake yi. So da hakan ga shi in zai kalubalanta waɗanda adda hannu dumu-dumu, wallahi ya san su. Akwai magana da mai girma gwamna ya yi wadda ya ce mu mabiya ba ne mu bar damuwa kuma babbakin ciki. Yau kai ne a matsayinka na malami, wanga kana bashi ba malami ba ma, a matsayinka na boka kana bashi sa'a in zai hita, kana bashi laƙani, sai asiri fara tono haka kamo ka, kana tone-tone haka kawo ga kana faɗin sirukan da ka faruwa. She in mutum yana kallon abinci ne da tushe, in ya hito yau ga kirari kana ganin laifi ne? Eh, a matsayin shi na malami haka addini ya ce ya hito ya wazi. A matsayin shi na malami haka an ka ce kai to kamar shugaba kaskanci. Menene a hannun da Bello Matawallen Maradun a ciki? Shi ga waya tana yawo a duniya yana cewa in ta'adda na fasikanci da mata suna homo suna mi, ga ɗan ta'adda ya yi rantsuwa ya ce in sun taɓa unhwani da mace ko sun taɓa luwaɗi kan Allah shi mai rahama.
Cewa haram ɗinsu ba a yi.
Dan me ya kashe da abin da ba gaskiya ba? Ya je daba ya gani.
Cewa bidiyo ya gani ya kawo.
Azzannu zammu walau kana haqqun.
Ya ce bidiyo shi ma bidiyo ya gani ya kawo.
Ina ya ga bidiyo? Tsaya ka ji. Ina ya ga bidiyo ana homo ya kawo shi?
A bai gani.
Ina ya ga bidiyo ana fasikanci da matan aure ya kawo shi? A matsayin na malami akwai hurumin da ya kamata ya tsaya, akwai inda bai kamata ya shiga ba. In zai challenge din insecurity ya bi tsohuwar gwamnati ta 2011 zuwa 2019 da ta Bello Matawallen Maradun gadon ta yi ba shi hasasa ta ba.
To amma ya ce ya ji wa muku ƙalubale ku yi bayani mi addangantakar gwamnan jihar Zamfara da Musa Kamarawa.
Na
Jawabin shi.
yawa an zo wurin, tsaya ka ji abin da ya faru. Ka san lokacin da mai daraja gwamna ya ɗauko sulhu, ya zo yana sulhu da 'yan ta'adda.
Tashin farko.
Tashin farko, ka san addinin musulunci ma ya yarda da sulhu.
Ƙwarai.
Kuma idan masifa ta kai masifa, to an yadda a tsaya a yi reconciliation, a yi sulhu, a ga menene mahita.
Ƙwarai.
Da ya ɗauko yana yi, sai wannan ne yana sulhu, to ana son a samu informations ne abubuwan ke tafiya. Tsohon gwamna Dr. Attahiru Bafarawa, shi wanga yaron ɗan uwa ne, ɗan ɗan shi ne.
Ɗanɗane ne.
Sai ya ba da shawara lokacin gwamna na PDP, sai ya ce mashi abin da yake so ya yi unhwani da wannan yaron domin zai samu informations da yawa akan waɗanda abubuwan da suke faruwa.
Tunda yana da hannu.
Tun da yana da hannu shi yaron ciki. Sai ya baka shi yaro, ai shi ya kawo ƙwarai da gaske ko shi ya kawo mashi ya.
Ƙalubalen to muna da tambayar da za mu yi.
Tsaya ka ji, da ya kawo mashi shi sun kama interview na ya za a yi a samu zaman lahiya, suwa da suwa ne ka ta'addanci, ya za a yi a ciwo kansu, ya kawo su shi yaron a zauna don a samu maslaha, don a zauna lahiya, me suka so a yi masu.
Kuma alhamdulillahi duk mutane da kaga an sulhu da su, yaron nan na cikin waɗanda sun ka kawo waɗannan barayin an ka zo an ka samu sulhu. Amma da mai darajar gwamna ya ɗauko wannan abun, sai sun ka koma daga baya suna ƙalubalanta ta, suna mai dodon bango, suna turo mutane ana abubuwa Zamfara shi abun ga sulhu ya barki. Amma za ka tuna shehin mallami Dr. Gumi ya hito yana zagaye daba bai daba, yana an sa korafin mutanen na yana sulhu, kuma ya yarda da ai sulhu, addini ya yarda da ai sulhu, amma sun ka saka shi gaba. So yanzu da matsalar ta barki ta kai haka, ya rufe network, kuma network din ne essence din rufe network. Kaga in aka ɗauki mutum da waya ake communication a kawo kuɗin fansa. Sannan idan yau ma'aikatan tsaro na gitta da waya za a kira a ce ga ma'aikata nan ta yi. Duk an kai using din sense da inda suke zama da inda suke zuwa suna joint, duk aka rufe wurin. Sannan kuma sun ka komo suka kunno wuta, sun ka mai da abin siyasa, an rufe network, ana cikin masifa, ana menene, aka zauna aka ga cewa an samu maslaha fiye da da. Dan hakan ga bari a buɗe a gani abun zai tahiya. Sannan makarantu an kwashe ɗalibai Jangebe, an kwashe su Marado, an shin kai ina za ka samu security barin da yanka makaranta?
Babu.
Shi in mai darajar gwamna bai rufe makaranta ba, haka za a tafi ana kwashe ɗayan mutane, kuma yana zo da ido yana kallo. Ai zaɓin da an kai ne ya kare mutane, ya kare dukiyarsu, ya kare kuma mutuncin al'umma.
To wai mi da ba kuma mai daraja gwamna shawara ya zauna da malamin nan wanga tereren ya.
Ka fahimce ni ko? Ai ba magana terere ba ce, ba magana terere ba ce. Mara gaskiya ko cikin duhu ya yi zuwa, haka Bahaushe ya ce. Shi Allah shi ka bayyanar da gaskiya, kuma shi ke bayyanar da ƙarya. Ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce.
To yanzu ku bar shi ya ci gaba da muku wanga abin ne.
Tsaya ka ji, duk abun da zai yi, as far as Matawalle he is concerned, Matawalle bai da tsoro, bai da fiya, kuma yana da fact wadda ya tattaro ta kan waɗanda suke da sa hannu na wannan matsalar tsaro a jihar Zamfara. Sun ji asirin su zai tonu, sun ji shugaban ƙasa ya bashi approval na cewa ya bayyana da suwa duniya ta san su. Shi yasa suka yi mai rigaki, suna mashi nan su mena su mena, amma ko in gaya maka da Bello Matawallen Maradun ko idanu ne ba su girgiza ba.
Zannan
Ai an ce duk wanda ya yi gwamnati jihar Zamfara idan bai biyo ga manyan na jihar Zamfara ba sai sun kada shi gwamnati ko. To Dr. Bello Matawallen Maradun ga Allah ya dogara, kuma ya Allah shi ya san dalilin da ya sa kawo Dr. Bello Matawallen Maradun ga gwamnati.
To Zannan Bungudu ya yi muku kakkausan martani lokacin da ya zargi cewa ku 'yan ɓangaren Bello Matawalle ku kuka je kuka yi concocting wani alert na ƙarya, kuka ce ya tura Murtala Asada miliyan 2.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce ku kare kanku bisa zargin da Malam Murtala Asada ka muku, ba ku zo kuna yawo da alert na bogi don ɗaya ku ɓata mai suna.
A tsaya ka ji, tsaya ka tsaya ka jiya. Ni abun da ban sani ba, ba zan ba da amsa akan shi ba.
Na'am.
Magana Allah ban santa ba.
To akwai alert na nan yana yawo.
Ina zuwa a to ai ban santa ba, dan haka ban kariya gare ta kuma ban magana akan ta. Ni dai abun da nake kira ga malam, addini bai ba shi dama ya zo yana wa'azi haka ba.
To shine nace mi da ba ku zauna da shi ku gano me matsalar gwamnan da shi.
Dan me za mu zauna da shi? Ya je ya ci gaba da yi. Ai Sokoto ita happened in Sokoto. Wanga yaron wanda ake magana Kamarawa, ina aka shi a special advisor on security a Sokoto.
Da ko yanzu?
A da gwamnatin ta yanzu ta wanga ba ga hotuna ne ba. Me yasa bai kalubalanta gwamnati sai wanga ya fara kalubalanta tsohon gwamna?
Na gana yawo. A bayan Aminu Tambuwal ba. In adalci za ka yi, yana kalubalantar gwamnan Tambuwal kamar yadda yake yi ma.
Ya san masu yi. Ai da Bello Yabo da yana wa'azi ne, wa'anda yamma masu wa'annan aikata miyakun laifukan su yake ma wa'azi, su yake ma nasiha, su tuba su daina su bari. Ai da Bello Matawalle Maradun ya yi wata interview wanda ya wata magana, ya ce in lokacin da an ka zo harkon bala'in nan an sa security report, bature 11 an ka ɗauko cikin kunkurmin dajin da ake kashe-kashe, ba a taɓa taɓa su ba, ba a taɓa musu wani abu ba. Yasa an kai arresting ɗinsu an kawo su. In ba wata alaƙa mai kyau ɗan tura cikin dajin da ko tsuntsu mai rai bai wulga, amma su suna ciki suna ma'ainin. Amma da ƙarshe mutanen da baka tunani su sun ka zo sun kai biyu da su. Kuma za mu faɗa maku sunan gaba abin da ya saba ragagi, saboda shi yana da abubuwan da ya shirya wanda zai tona asiran duk waɗanda adda sa hannu da fact waɗanda ya samu a jihar Zamfara kan maganar insecurity.
To yanzu kun bar mun Malam Murtala da Allah ya ci gaba da
Ai ba magana bari da Allah bace, ba magana bari da Allah bace.
eh. To me za ku yi yanzu?
Duk abin da ya faɗi kan Dr. Bello Matawallen Maradun wanda ba na gaskiya ba sai mun karyata shi. Dan ƙarya ke ce Dr. Bello Matawallen Maradun ya sa hannu ga ba ko ya sai da take.
To amma ana za a haifa muku ɗa mai idanu, malami ya faɗi ku faɗi.
Tsaya ka ji, ya san masu sa hannu. To tsaya ka jiya, tsaya ka jiya dakta, da Allah bari ya maka wata tambaya guda. Lokacin da Dr. Bello Matawallen Maradun 2011 to 2019, kana iya ƙirga mutanen da aka kashe Zamfara?
Babu adadi.
Kana iya ƙirga mutanen da aka kai kidnapping?
Babu adadi.
Me yasa wancan lokaci bai fito ya yi wa'azi ba? Me yasa bai fito ya kalubalanci wancan tsohon gwamna ba? Sin sai shi wanga da ya gadon wanga matsala ya iskota, wanda ya shekara 8 yana tahiyar siyarin matsala, sai wanda ya shekara 2 zuwa 3 kake hitowa ka ce tare ke yana da masaniya. To su waye da suka haddasa tawa kawowa date din da ya escort ya ansa.
To ina gaskiyar zargin da ya cewa ai shi mai daraja gwamna a ta bakin shi, shi Malam Murtala ganin yayi asiri zato shi yasa ya tsunduma ya koma APC.
Na Akwai dalili, shi on contract yake. Ni wani faɗa maka ina ƙalubalanta malam, on contract yake. Domin dalili, Aminu Waziri Tambuwal PDP yayi, ya baro PDP ya dawo APC, da APC ya gama tare ya dawo koma PDP. Ta haka ta Bello Matawallen Maradun, na rantse maka da Allah, a kowace tahiya da mun kai Nijar da ni an ka tayi. Dr. Bello Matawallen Maradun da ni ina zaune ka kuka gaban president na Nijar. Ci akwai duniya matsalar ta dame shi ta insecurity ce a Zamfara. Kuma sun yi raising na alert, sun fahimci cewa out of kashi 100 na makaman da ake shigowa su a jihar Zamfara, 95% daga Nijar suka hitowa. Kuma yanzu yana ne yana bin hanya suna samun report, akwai mutanen da an ka kama waɗanda gwamnatin Nijar ta kama saboda adalci da mai daraja gwamna. Farkon zuwa shi ce ya ba su mota ɗaruruwa Hilux waɗanda za su sintiri su tsare boda, wanda idan an ka korona sun ka faɗo can su tare su. Da muka sake koma tare da ni gaba na ce ya ba da mashin 300.
Again.
Again, a dai ba gwamnatin Nijar ta ƙara ƙarfi domin yanzu za a yi a yaƙi mutanen nan. So yanzu duk wanka abu da yake yi Safa da Marwa, kuma shugaban ƙasa yana kai mai report. Yanzu ka duba fa saboda siyasa. Mun tahi abin da ya faru zuwa ne na farko ya tahi da distinguished senator Sahabi Ya'u da kuma rep ɗin gana Marugun Gudu da sun ka tahi ya yi raising ɗin issues ɗin da ke faruwa, ya ba da motoci. Shugaban ƙasa ce mai ka tahi after 2 weeks, bayan sati 2 ka dawo, akwai wani wanda ya addabe su ɗan Nijar ne ya addabe Najeriya, ya ce zan kawo maka shi ga hannu.
Ya koma. Okay.
Bayan sati 2 sai sake kira ne, ya ce mashi ya zo, abin da ya mai alƙawari ya tabbata.
Okay.
Sai ya faɗa wa shugaban ƙasa report ɗin da ake ciki, sai ya ce bari ya delegation ɗin gwamna guda biyu su je su bi shi. Kafin ni sai ya delegation ɗin gwamnan Kebbi Badaru ya yi na Kebbi.
Badaru da na Kebbi. Ba gudu.
Na Kebbi na lokacin sai ya yi assign ɗin SSG ɗin shi da chief of staff. Shi kuma Badaru ya sauka Kebbi, muka kama hanya muka tafi. Da muka je an kama wannan ɗan ta'adda wanda cikin kashi 100 na makaman da aka kawowa 50% shi ke shigowa da su, shi ke sa ne na shigowa da su ba.
Shi ka shigo da.
An kama shi.
Okay.
Ka fahimce ni? Sannan ya ƙara ba da wani security, shi shugaban ƙasa ya ce ya tahi bayan sati 2 ya dawo. Wani shekarar da sun ka tahi. Sai gwamna ya ce mai shugaban ƙasa ce gwamnoni tun da Allah ya kawo ku, dama mu al'adar mu da duk shekara muna wasa kokowa. Mun yi ta kusan 41, gobe za mu final ta 42. Ya kamata ku tsaya sai ku taka mana, sai mu je gobe za a ruhewa. Shin dan Allah yanzu nan ko wani gwamna ya taho ya gaya wa shugaban ƙasa zai ta wani wuri bai taka mai?
A da gudu.
So duk wanda sun kai sai abu ya zama cece kuce. Ya tafi wurin kokowa, ya tafi menene mai sun manci lokacin da tsohuwar gwamnati, tsohon gwamna aka kashe mutum 400, 300, 400, ya bar Zamfara ya kama hanya ya Abuja, daga Abuja ya London ko ya China.
Dama ka ji su Malam Murtala nan suna ta zargi har kuɗin Zamfara kun ka ɗiba kun ka bai. Profesa Jabakana ya ce miliyan 100 kuma kwashe na Zamfara kun ka bai wurin kokowa.
In kana magana mutum dan Allah dan Annabi ka kawo wannan Professor Jabaka.
A don me? Ba ɗan Zamfara ba ne.
Rashin mulki hauka ne, rashin mulki hauka ne.
Shehin malami na jami'a.
Yana ciyaman ba yake na zakka.
Na hukumar zakka.
Shin dan an cire ka mulki hauka ne? Ba a cire ka a sa wani. In ga kayan gwamnati ba daidai ba, to daga cire ka sai abu ya zama jidali.
To ina gaskiyar miliyan 100 da ce kun kwashe na Zamfara kun bai wurin kokowa?
To ina ke kawo alert ya kawo kai in za ka yi abu kai da fact. Da ya zo zai kawo wannan miliyan 100 da muka kwasa ma kai, sai ya kawo inda an ka tura kuɗin ko kuma inda ake ba da kuɗin.
Gaskiya.
So bai da fact. Labarin kan zo ko rage ne. Dan ba bayar shi mulki ba, sannan ba duk Allah ya jera yi a zakka da wakafi. An ka gaina cin kuɗin al'umma, kai da an ka aje wajen zakka, ka je kana cin kuɗin zakka. Me hukunci mai cin kuɗin zakka?
To.
Me hukunci ne a addinance?
A kai ba mu hukunci.
To ka je kana cin kuɗin zakka wanda Allah ya haramta, kuɗin marayu, kuɗin zakka.
Cire ka sai abu ya zama ƙari, sai ka ce ba a cire ka.
Yanzu ka Ku ba da miliyan
Gidan ku ne gane ku kai. Ƙarya ya kai, billahi la ilaha illa huwa, ba da miliyan 100 ba.
Magana ta ƙare. Mu tai ga magana.
Har bari in gaya maka ma abin da an ka bayar. Wani ya zo ya ma gwamna waƙa wurin alibi ke shi ya ce ya ba da miliyan 1. Ba gwamna ya ba da ita ba da mashin. Alibi ke shi ya ba da wa'inga kuma gabana.
To mu je tambayar mu ta ƙarshe. Bello Baki a Soma Rado shekaran jiya na wurin ya ce ya fa sun kun kusa kai su bango domin sun daɗe da fahimtar salon siyasar mai gidanku.
Na. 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 Na.
Magana ce ta ƙoƙarin yin ta'addanci ga 'yan adawa.
Na.
Ya zargi cewa sun zo za su yi congress, kun kai musu farmaki ba ɗaya ba biyu ba.
Na.
Gwamnati specifically ya ce ita tana da hannu ga attack ɗin da aka kai ma 'yan jam'iyyar PDP.
Na.
Ya ta kawo misalai, ya ce to lokaci waya, wallahi in ba ku bari ba su ma za su ɗau mataki.
To tsaya ka je a dakta. Alhamdulillah, duk jihar Zamfara, tarihin siyasar jihar Zamfara, babu mai siyasa ta'addanci irin tsohon sanata na Santara.
Mai gidan shi ba kyasu.
Kwarai da gaske mai gida ne. Ka san dalili na? A 2015 shi ya yi tsaye wurin ofis ɗin Injiniya Shehu Kawai, ya ce a ruguje shi, a ƙone shi, a ruguje shi. 2015 kenan. Sannan ka sani, na sani, duk bala'in da aka haddasawa a jihar Zamfara ya sani, ya ce ya sani, saboda ya hito a majalisa ya ikirari, ya ce ya san masu kidnapping, ya ce ya san waɗanda ka ɗaukan mutane, in an ɗauki ɗan ɗan ya san ɗan ɗayan waɗanda za su zai ɗauka, sannan ya san masu kashe-kashe. Ya ce da gwamna da mataimaki ne da kwamishinan 'yan sanda. At was that time ya yi wa magana, kuma ka sani a duniya ya ce duniya ta gani. Kaga ta'addanci kenan a matsayin ka na stakeholder na jiha, ka tashi majalisa kana irin waɗannan maganganu. So in akwai, sannan shi ya engineering ɗin gwamnatin Mahmudu take yi, kanan labari dan ba a bashi kwamishina, dan ba a bashi sakar sanata ba, ya yi engineering ɗin kujerar Mahmudu ta kwaɗi. Sannan yanzu in ba ta'addanci ba, shi ya engineering, kullum ina ƙara magana, shi ya engineering ɗin Abdul Aziz Yari ya rasa zaɓe 2019. Ko ba shi ya sa ƙara kotu ba?
Shi ya sa ƙara.
To wanda ya ce A to tsaya ka to min kai wannan ta'addanci duk gaba ɗaya su mutanen Allah duk gaba ɗaya sun kake, babu kansala, babu ciyaman, babu ɗan majalisar jiha, ba rep, ba sanata, ba gwamna, ba deputy.
Ya so ya ce bai haƙƙi ne sun kai.
Gaba ɗaya Kabiru Marafa ya injiniyar ɗin gaba ɗaya wannan tahiya Abdulaziz ya ruguje ƙasa kef. Wai har yanzu wai a ce wai soyayya aka yi wai tsakanin Kabiru Marafa, wai tsohon sanata Kabiru Marafa da kuma Abdulaziz.
Ana nan kan baka ka ba su.
Kai, ina kan bakana, ƙarya ce.
Babu ta.
Kuma ƙarya ce. Duk wanda ya ce bai son ka, bai son ka. Mutum ya maka injiniyarin ɗin waga hasara. A ce na ci ƙalubalanta ta yi. Ina so rana guda ya hito ya press conference ya zagi Mamuda, ko ya zagi Dr. Bello Matawalle Maradun, ko ya zagi Yarima.
To me yasa kake ganin bai iya zagin su?
Contract ɗin mu bata ƙare ba.
Masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Anas Abdullahi Kaura a kan martani da ya mai Honorable Kabiru Yahaya Classic da Malam Murtala Asada, da kuma wani ɓangare na martanin da ya mai da Bello Baki a Soma Radon, wato kakakin Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa.
Contract yake. Na'am.
Muna godiya, kalamanka masu zahi ne. Idan mutanen nan sun kasa jurewa, kila sun zo sun koma martani, in lokaci ya zamu iya baka dama domin ka zo kila.
Ba su a sa'ayi na ba.
A to ai
Bari in taimaka, ba su zan tsaya yi abin da su ba.
Mun kammala wannan.
Duk wanda za a turo hani na san turo su akai, kuma na san shi ka turo su, amma ya fito rana guda ya karyata maganar da ni kai, ya ce bai taba ce ga mutanen barayi ba, bai taba ce musu ba.
A madadin dukkanin wanda suka
In ya kalubalanci wa maganar da ni mai, ni ko na taba kalubalanta ta yi.
Ni Anas Sani Anka nake ce muku assalam.
Na.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.